To saboda haka wannan falalan tuba kenan. Sannan istighfari, istighfari neman gafaran Allah. Mutum ya ce astaghfirullah, ina neman Allah ta'ala ya lulluɓa laifuka na, kar ya bari su bayyana, ballantana su yi tasiri wurin yi min azabaran alkiyama. Shine ma'anan istighfari. To tana da falala mai yawan gaske. A nan gidan duniya, mutumin da baya haihuwa in ya lizumci istighfari zai haihu. Mutumin da ke fama da talauci in ya lizumci istighfari Allah zai azurta shi. Sannan damina tana yin kyau. Shine faɗin Allah ta'ala, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama alaikum midrara. Allah zai baku damina mai albarka. Ai ma'ana in ruwa damina ta kyau, komai yana daɗi, abinci ya sauƙi, abubuwa na rayuwa da yawa suna sauƙi idan damina ta sauka. Wa yumdidkum bi amwalin, ga ƙarin dukiya, wa banin, kuma da 'ya'ya. To istighfari falalarta kaɗai ɗaya da za mu faɗi, ba don sun ƙare ba saboda suna da yawa, kar su ci lokaci da yawa. Ya isa istighfari falala da daraja da matsayi a musulunci, ta yadda Allah ta'ala ya sanya matuƙar al'umma suna istighfari, ko da annabin Allah baya cikinsu, shine sharaɗin da zai sa Allah ba zai musu azaba ba. Allah ta'ala ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam alƙawarin cewa matuƙar yana raye a cikin al'ummarsa, to Allah ba zai ma mutanensa, al'ummarsa azaba ta bai ɗaya halaka su duka ba inda shi yana nan. To in kuma baya nan, sharaɗin karye musu azaba ta bai ɗaya shine su rinƙa yin istighfari. Shine faɗin Allah ta'ala, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah bai kasance zai ma al'ummarka azaba ba matuƙar kana raye a cikin su. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum, kuma haka nan Allah bai kasance mai musu azaba ba, wa hum yastaghfirun, alhalin suna istighfari a lokacin da baka nan a cikin su. Kun ga kamar mu kenan a yanzu. To ku zo.